أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, sannan kuma gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Allah ya sa wannan ibada da muka gabatar ya zamanto karɓaɓɓiya, ya zame mana sila wanda Allah maɗaukakin sarki zai gafarta mana zunubanmu. Allah gafarta wa iyayenmu da malamanmu. A yau insha Allah a cikin wannan littafin mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyati, ta'alif Abul Hasan Aliyu Al-Maliki Al-Shazali, wanda har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi tsarki. A darasinmu da ya gabata, idan ba a manta, mun kammala karatu akan mustahabban alwala, wanda a yau za mu fara fasali da ke wanda zai mana bayani akan abin da ya shafi istinja'i. Faslun, rarrabewa. Al-istinja'u wajibun, gyara dai wajibi ne. Idan a karatunmu na fikihu, idan aka ce al-istinja'u shine tsarki da ake yi da ruwa bayan an gama bayan gari. Idan aka ce al-istijmar shine tsarki da za a yi da hoge, ma'ana wato duwatsu. Shine malam ya ce wajibun, wajibi ne. Wa huwa, shine in baka gane ba, ghaslu mawdi'il hadasi, a wanke gurin kazanta, bilma'i, da ruwa. Wa yustanja, za a wanke ko za a yi tsarki, min kulli ma yakhruju, daga dukkan abin da yake fita, minal makhrajaini, daga mafitan nan guda biyu, mu'tadan, wa'inda aka saba, siwar rihi, amma banda hutu. Idan ka yi hutu ba za ka yi tsarki ba. Ma'ana hutu shine tusa a taƙaice. Idan ba a gane me hutu ba, ana nufin tusa. Tusan nan ko kashi biyu ne, suka ce akwai adurratu, akwai kuma fusa'u. Durratu shine tusan da yake da ƙara, wanda yake fitowa da ƙara. Fusa'u shine kuma wanda yake fitowa iska kawai zaka ji shi ya fito, gashi da bala'in wari. Allah ya sauwake. Shi hutu ba a yin tsarki, amma saboda mutum ya yi bayan gari ko ya yi bawali, to wannan dole ya yi tsarki. Wasifatuhu, siffarsa, an yabda bi ghasli yadihi al-yusra, ya fara da wanke hannunsa na farko, qabla mulaqati al-aza, kafin ya kaita ga inda yake da kazantan. Summa bi ghasli mahallil bauli, sannan ya wanke mafitan fitsari. Summa yantaqilu, sannan sai ya wuce, ila mahallil gha'iti, zuwa ga mafitan bayan gari. Wa yasubbul ma'a, yana mai kwarara ruwa ko yana mai zuba ruwa, ala yadihi, akan wannan hannun nasa, ghasilan biha almuhalla, yana mai wanke wannan wato muhallin, yana mai wanke, yana zuba ruwa a hannunsa yana wankewa. Babu wani iyaka ko a ce maka ruwa sau uku zaka zuba ko sau huɗu ko sau biyar, babu wannan.
Shine sai wa yastarqi kalilan, ya ɗan yi nishi kaɗan, wa yujidul arka, ya sabunta gogawa ɗin, hatta yunakkiyal mahalla, da haka har ya tsaftace mafitan bayan garin. Summa yaghsilu yadahu, sannan sai ya wanke hannunsa na hagu, ba da zalika, bayan ya kammala wanke mafitan bayan garin, biturabi, da ƙasa, wa nahwihi, da makamantansa. Wato idan ya wanke wannan gurin, sai ya wanke hannunsa da ƙasa, ko ya sa sabulu ko omo ko sanitizer ko dai wani abu wanda zai gusar da wannan wato kazantan ko toka. Wal istibrahu, wato mutum ya gama da fitar da bayan gari da yake cikinsa, wajibun, wajibi ne. Huwa shine istibrahu ma fil makhrajaini, mutum ya karar da ya fitar da abin da yake cikin mafitan nan guda biyu, min al'aza, na daga ainihin ƙazanta. A karatunmu na fikihu, malamai sun yi mana bayani. Misali suka ce, alama da mutum zai gane cewa bayan garinsa ya ƙare shine a lokacin da mutum ya shigo cikin banɗaki ya tsuguna a kan shadda, wanda a wannan lokacin da fitsari da bayan gari duka tare za su riƙa fitowa. Can fitsarin zai zo ya tsaya, sai ga mutum ya yi ta bayan garin, ya yi ta bayan garin, can kuma za ga bayan garin nan ya kase, sai ka ji wani fitsari haka ya biyo baya ya fito. Wannan alama ne yana nuna maka cewa bayan garinka ya ƙare. Yanzu abin da za ka yi sai tsarki kawai, sai ka yi tsarki ka tashi ka fita. A ɓangaren fitsari kuma, idan misali a ce fitsari ne kaɗai za ka yi, sai ka shigo cikin banɗaki, idan ka tsugunna kana yin fitsarin, can wannan fitsarin idan ya ɗauke, za ka ji ka yi tusa. To wannan tusan shi kuma yana nuna maka cewa fitsarinka ya ƙare. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To yanzu malam zai yi mana bayani yadda za a ƙarar da wato ma'ana kazanta da yake wato mafitan nan guda biyu. Shine malam ya ce wa sifatuhu, siffarsa, minal bauli, daga fitsari, an yaji ala zakarahu, mutum ya sanya al'aurarsa, ma'ana a zakarinsa, baina usbu'aihi, tsakanin yatsunsa guda biyu, as-sababati, wato manuni, wal ibhami, da kuma babban yatsa. Fa yumirruhuma, sai ya jawo wannan yatsun nasan guda biyu, min aslihi, tun daga matsiran al'aurar tasan, ila busratihi, zuwa ga kan azzakarin nasan. Ga yadda zai yi, mu kwatanta yanzu, mu ce wannan shine azzakarin, mu ce wannan shine azzakarin naka, tunda ba a taɓa al'aura da hannun dama. Haka malamai suka ce, hannun dama an halicce shi ne saboda ya bayar, ya karɓa, ya taɓa abubuwa masu tsarki, ya taɓa abubuwa masu ƙamshi. Shi kuma wannan, Allah sarki, an halicce shi ne saboda ya taɓa abubuwa masu kazanta. Mu kaddara mu ce wannan shine al'auran nakan. Ga yadda za ka yi: ga sababa, ga al'ibhamu, sai ka kama azzakarin nakan haka tun daga matsararsa, sai ka jawo shi haka. Misali nan kamar shine kan al'auran nakan, sai ka jijjiga shi kaɗan a hankali, sai ka sake zuwa ka kama shi, ka jawo shi zuwa kan azzakarin nakan, ka ɗan karkada shi kaɗan, sai ka sake dawowa ka sake yi so nawa? So uku. Shikenan, sai ka zuba ruwa ka wanke. Shi kuma wato yadda ake yin tsarki na bayan gari shine, san samu ya zamanto kana da toilet paper, ko ya zamanto kana da wato tsakaina abinda ake kase bayan gari da shi, an fi so haka, ko kuma a sa duwatsu a goge. Sannan sai ka wanke hannunka na hagun bayan ka yi tsarki. Al'aura, wato azzakari ake fara wankewa. Idan mutum ya wanke azzakarinsa, sai ya wuce ya dinga zuba ruwa wato A hannunsa yana wanke duburarsa, ya dinga zuba ruwa, wato kada ya yi wato almubazzaranci, kada kuma ya yi kobro, ya dinga zuba ruwan da ƙarfi, yana gogewa, yana zuba ruwa, yana gogewa. In ya tabbatar da cewa ya tsaftace wannan gurin, shikenan sai ya koma gefe ya ɗaure wandonsa, sai ya samu sabulunsa, sai ya wanke hannunsa ko toka ko ƙasa, shikenan sai ya fita ya je alwala. Shikenan malam ya ce wayan turhu, sai ya karkada al'auran nasa. Yaf'al zalika, zai yi hakan ne salasa marratin, so uku, bi khiffatin, a hankali, fi salti, wajen jawowan, wannatari, da kuma wajen karkadawan. Wa yajibu, ya zamanto wajibi, gasalu zakari kullihi, mutum ya wanke azzakarinsa duka, da khurujil maziyi, saboda fitan maziyi. Idan mutum ya zubar da maziyi, to wajibi ne ya wanke azzakarinsa duka, wato banda maraina. Wa fi wujubin niyyati fi ghaslihi, cikin wajibcin niyya game da wanke azzakarin idan ya zubar da maziyi, kaulani, akwai zantuttuka guda biyu. Za mu kwana a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da zuriyarmu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.